Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kamar koyaushe. A yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana tunanin rabuwa da ɗan wasa Raphinha. Barcelona na tunanin Raphinha ya tashi daga ƙungiyar kan matsalar kuɗaɗe da suke ciki zuwa wasu ƙungiyoyin, a cewar daraktan wasannin ƙungiyar ta Barcelona, Deco. Ɗan wasa Raphinha mai shekara 25 ya koma ƙungiyar Camp Nou daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United a kan Euro miliyan 60 a shekarar 2022, kuma ya ci ƙwallaye huɗu a ƙungiyar, ya taimaka an ci ƙwallaye huɗu a wasanni 19 da ya buga a wannan kakar. An danganta komawar ɗan ƙwallon na Brazil da ƙungiyoyi da dama, ciki har da Arsenal, Manchester United har da Tottenham, amma ɗan wasan ya bayyana baya son tafiya tukunna duk da lamarin da Barcelona ke ciki na matsalar kuɗi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dai tana cikin kasuwa don siyan sabon ɗaukar ɗan wasa daga Girona, Alex Garcia. Barcelona tana aiki kan samar da ƙarin kuɗin shiga da rage farashin kasafin ƙarshen kasuwar Janairu don siya don sa don domin shawo kan ɗan wasa Alex Garcia na Girona ya sanya hannu. Alex Garcia mai shekara 26 yana da kwantiragi da Girona har sai watan Yuni. Ɗan wasan ya zara ƙwallaye uku a wasanni 19 da ya buga wa Girona har ta hau saman teburin La Liga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami tana matuƙar sha'awar ɗaukar tsohon ɗan wasan Liverpool da Barcelona, Philippe Coutinho, wanda a halin yanzu yake zaman aro a Al Duhail. An bayyana cewa ɗan wasa Kylian Mbappe zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kaka. An cimma yarjejeniya a 'yan kwanakin nan tare da ɗan wasan na Faransa. Ƙungiyoyi daban-daban a Premier na zawarcin ɗan wasa Alejandro Balde na Barcelona, ciki har da Manchester City. A halin yanzu dai an rawaito cewa Balde yana jin daɗin wasa a Barcelona, amma hakan na iya canzawa idan har aka ci gaba da ajiye shi a benci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Aston Villa na sha'awar siyan matashin ɗan gaban Lille Jonathan David akan ɗan Canada mai shekara 23. Al Ettifaq ta Saudiya ba ta son rabuwa da ɗan wasa Jordan Henderson na Ingila a watan nan na Janairu, kuma dama har yanzu ba ta samu wani tayi ba a kan ɗan wasan. Matashin ɗan wasan tsakiya na Liverpool Fabio Carvalho na Portugal mai shekara 21 zai tafi ƙungiyar Hull City ta ƙasa da Premier a matsayin aro na sauran watanni da suka rage a kakar nan. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Manchester City da Newcastle akan cinikin ɗan wasan tsakiya na Ingila Kevin Phillips. Ita kuwa West Ham za ta yi zawarci tsohon ɗan wasan gaba na Tottenham Steven Bergwijn, wanda yanzu ke taka leda a Ajax. Wolves na sha'awar matashin ɗan wasan gaba na Paris Saint-Germain Hugo Ekitike na Faransa mai shekara 21. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV ta gabatar wa Manchester United buƙatar ta na siyan ɗan gabanta na Uruguay Facundo Pellistri mai shekara 22. Brighton za ta nemi siyan matashin ɗan bayan Boca Juniors Valentino Barco ɗan Argentina mai shekara 19, wanda farashin raba shi da ƙungiyar shine euro miliyan 10. Bayern Munich ta bi sahun Tottenham a fafutukar zawarcin ɗan bayan Romania Radu Dragusin mai shekara 21 daga Genoa. Ɗan bayan Ingila Djed Spence na atisaye a tawagar Tottenham 'yan ƙasar shekara 21, kuma bisa dukkan alamu zai koma zaman aro bayan ya baro Leeds a farkon kasuwar saye da sayarwar 'yan wasa a kakar nan. Ita ko AC Milan na sha'awar ɗan gaban Hellas Verona Cyril Ngonge ɗan Belgium mai shekara 23, wanda kuma ake danganta shi da Aston Villa. Na farko a tashar nan tamu da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.